Ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, kuna tare da wannan babban cibiya da kuka riga kuka santa. Yan uwa, yau za mu ɗora a babban sunayen Allah nan da muke yawan karanta muku da ma'anoninsu akan sunan Allah Arrahimu. Mun yi Allahu, mun yi Arrahmanu, mun ɗa alƙawari da mu kai muku har zuwa Asaburu da ma'anoninsu a wajen malaman maganunuwa na musulunci. Babban malami mai Ƙawa'idul Musla, sunayen Allah kyawawa, shi ma ya kawo ma'anoni da yawa da sunayen Allah da fa'idodinsu. Shi kuma malami Imam Al-Ghazali rahimahullah ya kawo yadda ake amfani da sunayen Allah 99 da ma'anoninsu da maganinsu a wajen masu maganunuwa. To yau za mu yi magana akan sunan Allah Arrahimu. Menene ma'ana Arrahimu? Arrahimu ne tausayi da jin kai. Ubangiji ya fi kowa tausayi, Ubangiji ya fi kowa jin kai ga bayansa. Shi Allah Arrahmani ne kuma Arrahimu ne, ma'ana mai kyauta a duniya ne, mai jin kan mummunai ne a lahira. Ibn Kasir, babban malami mai tafsiri, yake cewa ma'ana Arrahimu shine tausayi da jin kai na Ubangiji. A wata aya Ubangiji subhanahu wata'ala yake nuna mana cewa jin kansa ya rinjayi fushinsa, ma'ana tausayinsa da jin kansa da bayansa ya rinjayi fushinsa. Shine fa Arrahimu kenan, mai jin kai mai tausayi. Ubangiji saboda tsabar tausayinsa ya halicci aljanna wacce ta futa rahama, ma'ana wuta bala'i ce, ita ku aljanna jin kai ce, daɗi ce, rahama ce. Har manzon Allah yake cewa mutumin da ya mutu da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai shiga aljanna saboda tausayi da jin kai na Ubangiji. Yan uwa, a malaman maganunuwa sun tabbatar da cewa tajariba gwadawa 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 ya tabbatar musu da cewa amfani da sunan Allah Arrahimu mai jin kai ga yaron da yake kangararre ko kangararre yarinya mai shaye-shaye ko mai shan abubuwan nan na zamani dangin su kodin, ko kuma yaro mara jin magana ko mace mara jin magana, ko kuma yarinya take ta kangare wa iyayenta ta bar gida, to ana yawan karanta musu sunan Allah Arrahimu, ana tofa musu a tsakiyar kansu. Idan yaro ne namiji akan yi masa aski kwalkwal. Tajariba gwadawa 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 ta tabbatar da cewa in har an masa kwalkwal a tofa masa sunan Allah 258, wannan shine ƙaramin adadin sunan Allah Arrahimu. In mace sai kuma a raba gashin ta biyu a taje shi, sannan a tofa mata sunan Allah ita ma Arrahimu mai jin kai mai tausayi 258. Duk wannan kankarar tata in aka yi a ɗaure shi a yi masa tuntu ɗaya biyu uku, ma'ana a haɗa a ɗaure shi gaba ɗaya, wannan a kitse shi. Saboda haka idan har an samu wannan adadi an tofa a kan mace, in mace ce kangararriya ko wacce ba ta ji ko ba ta son zama aure, matuƙar bai shafi jinni ba, yarinya za ta nutsu, za ta zama mutuniyar kirki, za ta zama ta Allah. In yaro ne zai daina wannan kangarar. In an yi sau ɗaya a kuma yi wani lokaci kamar bayan wata 2, in an sake a kuma yi bayan wata 2. Wallahi yan uwa, sunan Allah Arrahimu mai tausayi mai jin kai, malaman tajarba suka ce zai nasu ya dansasa shiga cikin kwakwalwar yaro, yaro zai saitu da yardar Allah. Allah ne subhanahu wataala ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, ya ce ni ina da sunaye tsarkaka, ku roƙe ni da su, ku roƙe ni da su, ku roƙe ni da su. Babu abin da Ubangiji baya biya mutum buƙatarsa da sunan Allah Arrahimu mai tausayi mai jin kai, ta hanyar tausayi da jin kai. Yan uwa, za ku iya samu a lambar waya 070 3094 5511 ko a lambobinmu na tashar YouTube.